Mamakon ruwan ƙanƙara ya lalata ɗimbin gonaki a wasu sassan jamhuriyar Nijar. Mamakon ruwan ƙanƙaran dai da wasu yankunan jihar Damagaram da jamhuriyar Nijar ta fuskanta ya lalata tarin gonaki da kuma ilahirin shukokin da aka yi a garuruwa kusan guda 20 na yankin, lamarin da ya jefa iyalai da dama cikin damuwa sakamakon asarar shuka da aka tafka a yankunan. Idan dai ba mu manta ba, wahalar tsadar rayuwa ta tilasta wa manoma ɓoye amfanin gona, musamman ma mazaunan karkara, karon farko bayan da shekaru da dama aka sha wata mummunar wahala. A shekarun baya dai ana ganin ana samar da amfanin gona da aka kai gida da rahusa, amma a yanzu abin ya sauya, inda amfanin gona ya zama sai mai kuɗi yake samun sa. Bayanai daga ƙasar dai sun tabbatar da cewa a bana manoma sun ɓoye abin da suka shuka, lamarin da ya kawo ƙarancin abinci a kasuwanni. Sai ga shi kuma a wannan shekaran ruwa ya yi ta'annati wa wasu yankuna na Damagaran. Wannan lamari dai ya haddasa buƙata da yawa, musamman ma daga waɗanda suka saba sayan kayayyakin abinci a lokacin kaka. Masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Tashar Taskar Ji da Kunna take kawo muku wannan shiri kai tsaye. Sai wani lokaci za mu kawo muku wasu labaran in Allah yadda. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.